Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne masana'antar shirya fina-finai ta shiga ruɗani tare da halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na labarin rasuwar Darakta Aminu S. Bono. Darakta Aminu S. Bono dai an samu labarin cewa mutuwa ce ta fuju'a, domin kuwa a daidai lokacin da ake tunanin ya mutu, a daidai waɗannan 'yan mintunan ya riga ya yi waya da abokan sana'arsa akan yanayin da za a gudanar da ayyuka. Sannan mabiya da masoya sun ce lallai Aminu Bonon ya yi posting a shafinsa na TikTok da kuma Instagram akan wani al'amari inda Aminu S. Bono yake ci gaba da shan yabo da fatan alkhairi, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada cewa idan mamaci ya mutu a bi shi da fatan alkhairi, kar a ambaci sharrinsa. Aminu S. Bono wanda ya mutu yana da kimanin shekara 45, ya riga mu gidan gaskiya ne a jiya. Masana'antar shirya fina-finai ta shiga ruɗani a yayin da kowa ya ji labarin mutuwar tasa. Mutane da dama sun shiga tashin hankali ganin yadda Aminu S. Bono yake zaune da mutane lafiya ba tare da hayaniya da kowa ba, kuma ya kasance mutum ne wanda kowa ya kasance nashi. Aminu S. Bono dai ya samu kyakkyawan yabo a wajen abokan sana'arsa. Aminu S. Bono mutum ne wanda ya kasance baya fushi kuma mai wasa da dariya, wanda ya kasance idan mutum ya kuskure, Aminu S. Bono yakan zaunar da shi ya gaya mai kuskure ya aikata. Aminu S. Bono wanda ya shafa tsawon lokaci yana shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai, yanzu ya zama darakta ne a ɓangaren ba da umarni a ɓangaren waƙoƙi. Sai dai Aminu S. Bono jiya bayan an wuni da shi, ba a zaton cewa Aminu S. Bono ba zai kawo yanzu ba cikin tsare-tsaren da suka yi. Aminu S. Bono dai wanda ya kasance guda ne daga cikin manya-manya a cikin masana'antar shirya fina-finai, sai dai a kwanakin da masana'antar shirya fina-finan ta shiga ruɗani an tsinkayi daraktan yana yi wa mutane wa'azi tare da cewa a faɗa kai gaskiya da sauran wasu al'amura da suka kasance a masana'antar shirya fina-finan, wanda aka ce Aminu S. Bono ba bai fiye shiga cikin irin wannan rikici ba. Mutuwar da ya ta rikita musamman ma yaran shi da kuma sababbin tasowa wanda ake ganin cewa Aminu S. Bono ne yake taimaka musu a harkokin shirya fina-finai. Aminu S. Bono dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa ne a jiya da yammaci. A jiya ne da yammaci Allah ya karɓi ran abinsa. Sai dai kuma bayan ayyana mutuwar Aminu S. Bono, tuni masana'antar shirya fina-finai ta shiga ruɗani da halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa wani labari da ya zo daga bakin 'yan uwansa cewa Aminu S. Bono bai mutu ba, duk wasu ma yayi, inda tuni masoya da kuma magoya baya suka dinga alhamdulillah, suka dinga gode wa Allah bisa wannan labari. Amma sai dai bayan wani ɗan lokaci kuma labarin mutuwar darakta Aminu S. Bono ta ƙara bayyana cewa lallai fa Aminu S. Bono ya mutu, duk da har kawo yanzu ba ji ta bakin 'yan uwansa ba, domin kuwa abin da ya dinga yawo a kafafen sada zumunta da shi aka yi amfani. Amma kuma wasu suna ganin cewa ba a ƙarya da mutuwa, saboda haka babu makawa tunda aka fara ambaton cewa Aminu S. Bono ya mutu, to lallai fa Aminu S. Bono ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya. A daidai wannan lokacin addu'a yake buƙata, ba wai a tsaya ana cece kuce ya mutu ko bai mutu ba. Wanda Aminu S. Bono ya kasance ko da yana raye, wajibi ne al'umma su mai addu'a, duba da yadda ya kasance shi ma ɗan adam ne kamar kowa, yana buƙatar addu'a. Bare kuma ana magana ta mutuwa, bai kamata a dinga raba mutane hankali kamar yadda wasu suka ayyana ba, domin kuwa mutane da dama wanda ba ma 'yan masana'antar shirya fina-finan ba sun ji mutuwar Aminu S. Bono, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin masu faɗa aji a masana'antar shirya fina-finai, wanda ya kasance shi ma da tsohon jarumi ne kuma mai bada umarni, inda yanzu ya karkata iya harkar bada umarnin. Aminu S. Bono ya riga mu gidan gaskiya a jiya ne dai, a jiya 20 ga watan Nuwamba Aminu S. Bono ya riga mu gidan gaskiya, wanda har yanzu wasu suke ganin wannan lamari ba haka yake ba.